Ɗaya daga cikin 'yan sintiri da ya taimaka jami'an 'yan sanda wajen kama mutanen, wanda ya buƙaci da a sake sunansa, ya shaida Freedom Radio yadda al'amarin ya faru. Ya kuma ce an samu mutum ɗaya da mutanen suka yi garkuwa da shi da bindiga da baburin adaidaita sahu a cikin gidan da mutanen ke zaune.
Na fito na zo a da nake aiki, sai na ga 'yan sanda sun zo, yana cewa a taimaka masa, amma kafin ya ce a taimaka masa ma sai da ya harbi. So da ya harbin da ya yi, sai nake cewa lafiya, ya ce da barayi ne, a taimaka masa. To da muka zo da gudu, sai muka yi da Allah mu zo mu haura katanga yana ciki. Yau sai muka bi shi na cikin gari da gudu dai har Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Aka shiga cikin gidan mu da 'yan sandan, muka ga wata mata da wanda aka kidnapping din nashi.
Wasu daga cikin maƙotan da gidan yake sun bayyana wa Freedom Radio yadda al'amarin ya faru da kuma yadda mutanen ke gudanar da harkokinsu a cikin unguwar.
Gaskiya dai lokacin shigo wasu baya wuce 10n dare haka, kuma suna shiga sai dai ko da safe. Amma in suka fito ɗin nan, magana ta domin Allah, ko mu ba ma ce ga irinsu ba, ga kamar su ko kuma ga yacce suke.
Kaga da suka zo nan unguwas, kaga mutum biyu ne suka zo suka kama gida, aka ce ga ayan da ya kama shi, suka kama shi. To yanzu duk wanda ya zo suka zo da shi suka ce baƙonsu ne, akwai mai tuhumar su.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da faruwar al'amarin ta bakin kakakinta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta cikin shirin ɗan sanda abokin kowa na nan Freedom Radio.
Manya-manya masu garkuwa da mutane. An ba su gida na haya, sun zauna a wannan gida suke wannan garkuwa da mutane har da bindiga. To Allah ya taimake mu mun kama su. Gidan hayan da aka bayar, mace aka bawa wacce ba ta da aure, Yar kimanin shekaru 20 zuwa 25.
Ta zauna.
Ta zauna a ciki, ta biya kuɗin haya naira 600,000. An kawo mana rahoto na garkuwa da aka yi da wani Muhammadu Sanusi dan kimanin shekaru 29 da ke Ɗorayi, wanda Allah ya taimake mu muka fita muka je wannan gida. Bayan mun je wannan gida, an yi musayan wuta da su suna ciki. Allah ya ba mu nasara muka cafko su.
Su ma da bindigun su kenan.
Da bindiga AK-47 da harsashe guda 30 muka cafko su su huɗu. Amma dai alhamdulillah ba dan sandan mu ɗaya da ya ji rauni.
Sai dai rundunar 'yan sandan bata bayyana gidan da aka kama mutanen da ake zargi masu garkuwa da mutanen ne ko mallakin waye ba. Abubakar Tijjani Rabiu, Freedom Radio.